Shin kuna da labarin sabon technology inda ake shirin fara yi na head transplant, a inda za a cire kan wani a dasa wani? Well, mu je zuwa. Wanda ba sani ba, wani babban kamfani mai suna BrainBridge na shirin fara wani technology a neurosciences da kuma biomedical engineer, a inda za su yi amfani da robot wajen yin head transplant. To, kamar da kuka gani, shi dai a wannan technology din mutane biyu ne za su yi. Alal misali, idan ka tsufa kana so a cire kanka a dasa maka shi a cikin ƙaramin yaro, to fa yaron nan zai yadda sai a ciro kanshi a saka maka. Ko kuma idan soyayya ta yi soyayya tsakaninki da Habibi, kuna so ku canja kai, sai ku je a ciro kanki a dasa mishi, a cire kanki a dasa masa. Well, magana wasa a gefe, da farko za a sa muku anesthesia, dan toshe muku, a sa muku hanyar numfashi. Sai kuma na biyu za a sa muku jini saboda kada jinin ku ya kare. Sai kuma na uku a tura inji ya fara aiki, dan san kare jikin naku saboda kada nama ko tsoko kuma kwakwalwar taku ta mutu. Idan ya gama gwaje-gwaje kuma sai gintile. Babban abin da ya fi komai hatsari a wannan surgery din sun ce cire spinal cord ne, domin idan har ya lalace fa komai ya lalace. So za su yi amfani da wani technology su saka chip, su haɗa shi, su ɗaɗɗaure shi, su kulle shi kamar yadda kuke gani. Daga nan kuma sai jinya, sai ku tafi kuma bacin an gama nasa a gani ta Allah ya za ta yi. Idan har jikinka ya karɓi kan da aka rasa maka, to idan bai karɓa ba kuma kana ruwa. Sai kuma za a saka maka wani na'ura a inda ta ba da signal idan akwai jijiya da bata karɓi abin da aka sa maka a jikinka ba. Kamar da na gaya muku, wannan kamfani na shirin farawa ne amma bai fara ba, amma halin yanzu scientists da yawa fa suna ganin da cewa wannan abin kamar ba zai yi ba. Halin yanzu dai har yanzu a level din design ake, ana designing ne. Kuma wannan bidiyon da nuna muku of course fake ne, amma dai wannan abin ana sa ran inda ya karɓa approval za a fara yin shi. Amma maganar head transplant, akwai wani likitan neurosurgeon a ƙasar Italy da ya so a ce ya fara yi amma ba a bashi dama ba. Ya so ya yi tun 2015, ba a bashi dama, sai daga baya aka bashi dama akan ake yi akan gawawwakin nan da ake amfani da su a asibiti domin practical. Ya so a ce yayi akan normal mutane amma kuma ba a bashi dama ba. Wannan technology yana da advantage da disadvantage. Shin me ra'ayinku? Ma da kuma su Allah samu dace.